Mommy. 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 Mommy.
Samana, ko ni zan sami ki ne. Ina so ne. Ɗauki lunch box ɗin alaikum salam.
Ala. Ina gajiya. Ina gajiya. Sun kun ci breakfast? To sai ku tashi mu tafi.
Ga lunch box ɗin ku can. Ɗauka. Yawwa, to kuna ji na? In kun je makaranta ku yi karatu, kar ku tsaya wasa a class. To, aha, Allah ba sa'a. Ku gaida antin.
To ni zan tafi, daga nan zan wuce office.
Za ka biya office? To ai baka karya ba za ka tafi.
Kin manta ne?
Au. Wallahi da manta yau Litinin ne.
Ke ma dama na san faɗa miki. Ki ainihin yi ringa yin wannan azumi na Litinin da Alhamis domin yana da fa'ida da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nuni da shi. Akwai tabarruki.
To, insha Allah ni ma zan dinga yi.
Akwai falala.
Zan yi ƙoƙari.
There is anything sai an
Okay. Allah ba da sa'a. Aha.
Baba, gaskiya yau idan baka zo ka da wuri ba mashin za mu hau.
A a a a, Aminu, kar ki kuskura kan ji magana hawa mashin ɗin nan. Kar wani ya saki daga cikin ku ya hawa mashin, ba na so. Me yasa za ku hawa mashin?
To baba fa jiya babu kowa, mu kaɗai aka bari.
Bayan ban da abinki jiya ne kawai. Yau ba zan makara ban Allah da ana tashi daga makaranta za kun kawo ku gida. Kun ji ko?
Ni dai ba zan hau ba.
Yawwa lelena, kar a sake a hau mashin, ba na so. Ke fa?
Ni ma ba zan hau ba.
Yawwa yan albarka. To.
Lafiya lau, ina gajiya?
Lafiya galau.
Kuna nan ƙalau?
Lafiya galau.
To madalla. Na ce lafiya kwana biyu ba kai min yara ba?
Wallahi Hajiya, in suka taso makaranta ana musu extra lesson ne a cikin gida. Shi yasa ba a kawo su ba.
To yanzu suna ina yara?
Sun tafi makaranta, babansu ya kai su makaranta. In ya kai su zai wuce wajen aiki.
To ina son gaya muku cewa ta ce idan sun taso daga makaranta yanzu ya kai su gidana, a can za su je su yi dinga extra lesson din. Kina ji ko? Malamin in ya zo a kai shi gidana a je can a yi. Yawwa.
Za a faɗa mishi insha Allah.
Yawwa. To.
Alaikum salam. Ayyayyo. Kun taso? To, je ɗaki a je ɗaki ku sa ku da kayan. Ku yi sauri. Alaikum salam.
Uwar gida ran gida.
Ina lafiya.
Alhamdulillah, ana ta shirya mana kiyo.
Wallahi.
Ya yi kyau.
Ka da lafiya.
Ya gidan?
Lafiya ƙalau wallahi.
To ya aka yi?
Ba wata matsala, sai dai Hajiya ta zo.
To, ta zo ta gan mu?
A'a, ta ce na gaya maka kwana biyu bata ga su Faruk sun zo ba.
Hajiya kenan. Wato ba ta san duk abin da yaran nan za su motsa da kusa da ita. Haka mu ma kuma ba mu san abin da zai samu buɗe idan ba mu ji yaran nan a kusa da mu ba.
To ayin gaya maka sallahu ma ta bari ta ce a baka. Ta ce lallai ne idan sun taso daga makaranta a haɗa su a tura su gidanta. Na ce mata ai ana musu extra lesson, ta ce a'a, mai lesson in ma malamin a tura shi gidanta ya je can ya dinga musu.
Babban magana. Wato malamin ya bi su gidanta su yi extra lesson ɗin a can? To, babban magana.
To yanzu ya za a yi?
Ah, me kwa nake gani? Umarninta da ta faɗa dole shi za a bi. Sai a tattara su da su da lesson materials ɗin nasu gaba ɗaya su je can wurin ta zauna. To ya zan za mu ce mata a'a ne?
Shi kenan. Yawwa.
Ko dai yunwa ce ne, wai yunwa ce bakin baki.
To kun ga shikenan, na muku abinci mai daɗi. Na muku tuwo. Tuwon shinkafa, ku zo ku ci. Ba ki ci tuwo ba.
Ba za ku ci tuwo ba?
Faruk. Ha ba kuwa.
To me za ku ci?
Wallahi mai daɗi na muku abincin nan.
Ni kan kuskus nake.
Kuskus za ki ci? Haifa?
Jollof.
Jollof. Ai bakin naka ne jollof. To yanzu abin da za a yi, ɗauko mayafinki, dole mu kai yaran nan restaurant su ci abinci.
Yanzu kana nufin ba za su ci abincin nawa ba?
To kin dafa musu abin da suke so, dole mu kai su ci abin da suke so.
Wannan injin wanki ne?
Eh, shi ne.
Ina makullin?
Wani irin ina makulli kuma? Bar gurin mana, kayan wuta zaka je kana taɓe taɓe.
Ina ruwanki?
Ina ruwana? So kake shokin ya kama ka? Bar gurin mana. Bari, ba kayan wasa bane.
Ina ruwanki? Haka ake ninke abu? Haka ake ninke?
Wani irin abu kake haka ina ninke kaya?
Haka ake ninke wannan ɗin ma?
Bari mana. A'a.
Haka ake ninkewa?
Wuce. Wuce. Fitinannen yaro kawai. Ke? Me ya same shi? Me yasa kika dake shi?
Hajiya, ba dukan shi ne ba, zuwa yayi yana taɓa kayan wuta sai mai magana, gudun kar shokin ya kama sa.
Shine ya dawo nan kayan da nake ninkewa sai ya ɗauka kawai yana min ɗaiɗaiɗai da su, shine na ce mai ya fita.
Kawai sai kika dake shi.
Ba duka.
Saboda ya zo yana taɓa kayan wuta yana waye waye, shine kawai sai kika kama shi kika tsinka masa mari ko?
Kada shokin ya kama sa.
Ya kama shi din mana. Munafuka. Haka an haɗa miki daki da kane? Ya za ki kama jika na ki dinga dukansa?
Ya haƙuri.
Kina gidan shi kina dukan shi?
Ya haƙuri.
To ba zai yiwu ba. Kin gama aiki daga yau, fita.
Hajiya dai.
Ki fita nace.
Dan girman Allah ki ya. Hajiya.
Fita, gidanku ne. Wannan zakewa da ta yawa haka ne ki kama ɗan mutane ki dinga dukan shi. Shegantaka banza da wofi? Marin ka tai ko?
Eh.
Kin bar aiki daga yau.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ban gane ba, ya na ga ka dawo kuma ba yara.
Wato ina shiga na ce yara su zo mu tafi, Hajiya ta balbalin da faɗa. Ni ne uban san 'ya'ya, ba zan bar su ba, na zo sai na tafi da yara. To don haka ba za ma su bar gidan ba. A gidan za su kwan, gobe in za a tafi makaranta a je a ɗauke su can a kai su. Lafiya, menene? Magana nake, me ranke ɓaci?
Gaskiya fi sabilillah Abdullah, ya kamata a ce tunda sun je sun wuni kuma a ɗauko su su dawo gida, in ya so gobe a sake kai su su je su wuni.
To me kike nufi? Kina nufin cewa da hajjin cewa sai yaran nan sun biyo ni? Dan sun je wurin mahaifiyata sun kwana shine har ranki zai ɓaci haka? Idan mahaifiyarki ce ta zo ta ɗauke su ko aka kai su ta ce ba za su zo ba, za ki ɓata rai?
Kana nufin ina bambanta mahaifiyarka da mahaifiyana?
To idan ba haka ba, akan me dan na ce miki za su kwana a gidan hajiya ranki zai ɓaci haka?
Amma an kai min haka kana ganin kayi adalci?
To akan me za ki nuna ɓacin ranki akan za su kwana a wurin mahaifiyata?
To ai ko gidan mahaifiyar ta wuce ma, iyakacin abin da na faɗa shi zan faɗa. Amma ina ɓata maka rai, kai haƙuri, Allah ya baka haƙuri.
Daɗin baki, daɗin baki, daɗin baki, ya sanya mata da maza su yi raki. Daɗin baki, daɗin baki.
Mummy, Amina tana kuka.
Kuka? Wane irin kuka? Ina take kuka?
Tana ɗakin.
A ɗakin ku? Amina, Amina, menene? Mama na, mama na, menene ya same ki? Ha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina! Mama na! Mama! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mummy, menene?
Ba ta da lafiya.
Lafiya? Me haka? Menene?
Amina ne wallahi take ta. Kaga ba inda ta san gari na shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Je ki ɗauko mukullin mota ki kashe abin da kike kunna a kicin. Maza ki kawo. Dakta, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya ake ciki?
To, ‘yar ku dai ta kamu da matsanancin malaria, amma dai ba a yi lattin kawo ta asibiti ba.
Oh my God.
Ya condition ɗinta a yanzu?
A gaskiya tana cikin matsanancin hali sosai, amma dai mun yi ƙoƙari mun ba ta magunguna. Ina sa ran insha Allah Nan ba da daɗewa ba ta dawo cikin hayyacinta.
To, don Allah likita, to ka taimaka. Kai iya ƙoƙarinka da kake ganin zaka iya yi, wallahi su biyu daga ita sai wannan kawai nake da shi wallahi. Ka taimaka.
Baiwa Allah, na yi iya bakin ƙoƙari. Yanzu kamata ya mu jira mu ga me kuma Allah Ubangiji zai yi.
Gaskiya ne, Allah shi ne mai. To amma dakta, za mu iya ganin ta?
Eh to, ku bari sai nan da kamar minti 10 za a ɗauko ta, za a kai ta ɗakin da ake kwantar da marasa lafiya, aka ce za ku gani. Insha Allah.
To mun gode.
Yawa, to bari in je.
Okay, dakta, thank you.
Mun gode. Abdullah, ni fa ina ganin wannan ciwon ayya likita ya faɗi gaskiya ko ya ce wai malaria, ni fa a gani na fa aljanu ne fa.
Maryam, wace irin magana ce ki ne? Wai ke me yasa kika fiye sa gargajiya a al'amuran ki ne? Wani irin makarai ko iska? Mutumin nan gashi ya faɗa mana abin da yake damunta, me ya haka kuma?
To Abdullah, ka kafa inda take bari bari fa take, dan Allah ka kalla mana Abdullah.
To amma mutumin nan ya auna, likitan nan ya faɗa mana malaria ce. Shi kenan larura ba za ta zo mutum ba ko mutum ba zai rashin lafiya ba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sanda zuwa.
Wani aka ce ke damunta?
Sun ce malaria ce.
Wace irin malaria kuma? Ya gidan naku barin gidan naku sauro yake shiga kuka yi?
To ajiya, ni ma dai shi na gani, ni ma ba wani malaria, wannan abun makane ne kawai.
Ke me yasa ki wannan magana ne dan girman Allah? Mutumin nan ya riga ya auna yarinyar nan, ya ce malaria ce. Inda a ce auna ta aka yi aka ce ba a san me yake damunta ba, sai a yi tunanin wani abu ne ya shige ta. Amma an auna an ce malaria ce.
To Hajiya, gashi nan dai bari take yi.
Amma hajiya, to sauro yanzu akwai gidan da babu sauro? Ko ina sauran nan akwai shi. In dai za a buɗe ƙofa a rufe, sauran nan sai ya shiga. Likitan nan ya zo ya faɗa, ya ce malaria ce, sun auna ta, malaria ce take damunta.
To, Allah ya sa.
An ce miki an rasa abin da yake damunta ne, balle a ce ga abin da yake damunta? Ai ba cewa aka miki an rasa ba.
Allah ya bata lafiya.
Amina, ku jira mu tsaro. Kar ku fito ko ina, ina zuwa. Mu je.
A'a, ku zauna, me za su yi? Wai su.
Mata kulle ba in je ba wai. Faruk, kar ka yadda ka je, ka ga titin nan bai da kyau, kar ka je daga titi. Zan iya.
Ki haƙuri. Allah ya ji kansa. Ya haƙuri. Amin. Amin alaikum salam. Kun dawo? To sai a je a ɗauki tabarmai kenan a kai waje ko? A shimfiɗa.
Eh to ai ni da mama ma har na sallan mutane. Sakamakon kin san yadda gidan makoki yake kasancewa a yanzu. Mutane in sun zauna an ban da maganganu da ainihin gulmace-gulmace da ɗaukar waya, ba abin da aka sa a gaba yanzu. Don haka nake ganin cewar ya fi fa'ida ɗin a sallama kowa ya tafi.
To ai abin da ake yi ne. Al'ada ba haka ake yi ba. Kuma kai ka zo ka ce wai ba haka ba.
To ai mama, kamar yadda na gaya miki, shi ainihin addini ya hau kan al'adar. Kuma na gaya miki cewar babu abin da ake a zaman makoki yanzu, maimakon a zauna zaman makoki sai ya zama na an zauna zaman ɗaukar zunubi. Shi yasa nake ganin kawai ku ɗin ma duk wanda ya zo ya gaisuwa sai a sallame shi ya tafi, ba sai an zauna ɗin ba. Mu dai raka shi da addu'ar kamar yadda na faɗa, Allah masa rahama. A yi masa addu'a kawai, Allah ya ji kansa.
Ki shiru, ki haƙuri. Ki haƙuri.
Na aka yi.
Wani kana so ka cinye abincin ne ai?
To ba don cin kika dafa mu.
Kuma fa gaskiya ne, in baka ci ba duk ba zan ji daɗi ba. Ni ma ka ci sai na fi jin daɗi akan ka ci.
Na ƙoshi.
Kin ƙoshi, mama na?
Na ƙoshi.
Kin ƙoshi? Mama, kin ga fa ko ci baki sha ba, ballantana ki gama cin wannan abin ki ce mun kin ƙoshi. Ya haƙuri mama na, ci abincin ki.
Amina. Ya baki ci komai ba kuma ki ce kin ƙoshi?
Na ƙoshi.
A'a, in dai wani abu kike so ki faɗa a dafa miki, amma zancen kin ƙoshi bai taso ba Amina, ba haka kika saba cin abinci ba.
Na ƙoshi ne.
Me yake damunta ne?
To ya zan yi na san me yake damunta? Ba yanzu breakfast muke dukan mu ba? Ta ce ta ƙoshi. Sai a rabu da ita. Da ka saba musu da suka ce ba za su ci abinci ba, ka ce za ka kai su wani waje cin abinci. Mama na! Mama! Mama! Mama na!
Me yake damunta?
Ya zan yi na san me yake damunta?
Mu je asibiti.
Ya Allah, ya Ubangiji na Allah, ita kaɗai ta rage mu Ubangiji. Ita kaɗai ta rage mu Ubangiji, Allah kai mun jagora, Allah ka tashi na faɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayo Allah na. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita.
I'm very sorry.
Likita, ita kaɗai nake da ita wallahi tallahi.
Mun iya bakin ƙoƙarin mu ga mun ceci rayuwanta, amma Allah bai nufa ba.
Me yake nufi?
Allah ya mata rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam! Likita, me yake faruwa ne?
A ba komai. Za su samu sauƙi. Ta ɗan samu ɗan ɗimuwa ne haka, amma dan Allah dan ta tashi za ta ɗan ji ƙarfi sosai. Bifinta ne ya hau sosai.
To.
Insha Allah za ta
To, na gode likita.
Insha Allah. Bari shi.
Na ce an kai ta ko sun tafi da ita?
Eh, an tafi da ita. Eh.
Sannu Maryam. Ki haƙuri. Allah kan jarrabi bawansa a duk lokacin da su. Sannu Maryam.
Abdullah, ka cuce ni. Ka tarwatsa rayuwa. Ka zalunce ni.
Kwanan ki ɗaya a asibitin nan, baki san inda hankalin ki yake ba. Dan Allah dan Annabi, kar daga tashin ki ki fara da irin maganganu irin wa'annan.
Da ina kusa da wani abu wanda zan iya ji maka rauni, da na ɗauka na jefe ka da shi ko da zai zama ajalinka.
Kada ki saki bakin ki, ki furta kalamai wanda ba su da dacewa. Ki ɗauka cewar komai muƙaddari ne daga Allah.
Ƙaddara, wannan ita ce mafi girman kalmar da take raina. Ba wani ƙaddara, horo ne da Allah ya mana akan mummunan abin da ka samu kai. Na yi nadaman aurenka, Abdullah.
Maryam, ciwon rasuwar yaran nan ba wai ke kaɗai ta shafa ba. Kin san ina son yaran nan matuƙa, kuma haka mahaifiyata tana son su. Don haka da na san haka za ta faru, ni ma ba zan aikata haka ba. Babu wanda ya san an jima balle gobe. Ki yi haƙuri. Maryam.
Ka gaya min wata magana. Kawai ka bar ni, ka riga ka cuce ni. Ka gama da ni.
Maryam.
Ba na son abin da za ka gaya.
Maryam.
Ba na so.
Maryam. Maryam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daɗin baki, daɗin baki, daɗin baki, sanya mata da maza su yi.
Tun da ya sa na zo wurinka, shi ainihin wanda ya wannan aikin kai ka haɗa ni da shi. Kuma na je na same shi ya ce min abin nan ba zai yi ba. Ina son dan girman Allah dakta ka je ka same shi.
Gaskiya ne, shi yasa tun farko tun kafin a yi wannan abin na faɗa maka kar a yi. A musulunci ma fa haramun ne.
Haka ne, to amma dakta kamar yadda na gaya maka cewar aikin ku ne wannan abin kuma ci gaba ake kuma samu a duniya a yanzu. Idan abin nan da kake faɗa ba zai yiwu ba a yanzu mai yiwuwa ne. Yana da kyau ku je a yi bincike, akwai asibitoci na duniya wanda za ku iya hawa gizo-gizon nan a duba a ga ya za a bullo al'amarin.
A gaskiya idan aka riga aka yi wannan abin an riga an yi kenan. Ba a kuma dawowa a ce wai a canja shi ko wani abin nan.
Dakta kai mun dan girman Allah da ya halicce ka dakta, ina son 'ya'ya a rayuwata dakta.
A gaskiya Dr. Mike mayan aikin nan ya san aikin nan fiye da tunaninka.
Gani dakta ne.
Ya yi aikin nan ba su ɗaya ba su biyu ba, da a ci akwai yadda za a yi a gyara wannan abin da tun farko an gyara shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na sani, na san za a yi haka. Wallahi na yi nadaman aurenka. Aurenka ba shi da riba. Kuma ka cuce ni.
Haba Maryam, kullum ki ringa na cuce ki, kullum ki ringa na cuce ki. Bayan abin nan ya zo ne mun yi shi domin amfanin kanmu ni da ke. Sai yanzu dan an samu tangarɗa sai ki bi kirkice bayan da amincin ki aka yi wannan abin.
Kakka so ma gaya min haka. Wani irin turjiya ne ban yi ba. Kaki ka ce sai an yi, wai kai dan boko. To yanzu ina bokon naka? Sai ka samu mana abin yi da bokon naka. Aikin banza, aikin wofi.
Ke Maryam, ba ki da wani dalili da za ki ringa faɗa min duk abin da kike so ya fito daga bakin ki. Bayan abin nan da amincin ki aka yi ba danne ki aka yi miki ba. Dan haka ina son ki koyi irin maganganun da za ki ringa faɗan akan wannan al'amarin.
Lalle ma Abdallah. Gaya mun kake ai ba danne ni akai mun ba? Saboda kaga an riga an yi? Namiji. Allah wadaran halin namiji. Kai Abdallah, Allah wadaran halinka.
Ni za ki zaga?
Lafiya?
Ga irin tunan na sanya mata ta damuwa.
Maryam, lafiya?
Hankali da kanki. Ba ki sa ki ringa ci min mutunci a cikin gidana ba. Ni mai gidan ban ci miki mutunci ba. Ko dan kin ga ina lallaba ki. Tausayin ki nake ji ba wai tsoron ki ba. To dan haka ina son in faɗa miki idan wannan bata sa kin nutsu ba, ina da wani matakin da zan ɗauka.
Ga irin tunan na sanya mata ta damuwa. Umarnin uwa aure ba za na ce na ki ba. Ga irin ta nan na sanya mata ta damuwa.
Na san da Abdullah ba zai mani shi a banza. Me ke kuma shi me ke faruwa ne?
Zainab, Abdullah ya cuce ni. Abdullah ya cuci rayuwana.
Me ke faruwa? Ki mun bayani me ya faru ne?
Zainab, shekaru 4 da suka wuce, Abdullah ya kira ni falo, zaunar da ni.
Sabu ne da ke mai muhimmanci, kuma ina son ki ɗau maganar nan da muhimmanci. Wato ni ban zo da rayuwa irin ta Bahaushe ba. Ina son ɗa guda biyu ne a rayuwata. Domin mu ba su kyakkyawar tarbiyya wanda kuma ɗawainiyarsu ba za ta gagare ni ba.
Kuma alhamdulillah gashi yanzu Allah ya ba mu ƴaƴa biyu. Don haka ina son mu dakatar da haihuwa.
Mu dakatar da aihuwa? Dama akwai wanda zai iya dakatarwa ba Allah ba?
Ƙwarai da gaske, Allah shi yake dakatarwa, kuma ya ba mu ikon mu dakatar.
Aiko ya ba mu iko bai yarje mana mu je mu yi ba. To ni gaskiya ba da ni ba. Kuma na ji mamakin da wannan maganan ya fito daga bakinka.
Na yadda, amma kuma babu inda Allah ya ce kar yi. Ba kuma na yi hakan ba ne domin wani abu, domin mu samu damar ba wa 'ya'yanmu kyakkyawar tarbiyya. Ba wai mu ringa haihuwa kamar kaji ba, mu rasa yadda za mu ɗauɗaune 'ya'yanmu, ko ta ina yaro ne ka rasa yadda za ka yi.
To gaskiya ni ina buƙatar ƙarin aihuwa. Don wannan maganar da kake ni bai gaishe ni. Sai na tafi na bashi a wajen. Bayan kwanaki 2 ya sake zuwa ɗakina ya same ni.
Jeri kenan. Maryam, ya kamata ki tsaya ki fuskanci abin da zan faɗa miki. Wato idan kika duba a yanzu, alƙiblar rayuwa ta canja. Kuma kowa ƙoƙari yake a yanzu ya tafi da zamani. Ba wai na ce kar a hayayyafa ba ne. Shi kansa ‘ya'ya barkatai ɗin ke ma zai affecting ɗinki. Zai iya sa ki kasance kin kwarkwaɓe, kin zama tsohuwa. Ki duba da ƙasashen waje ki gani. Babu wanda yake tara ‘ya'ya barkatai kamar yadda muke tara a nan.
Na fahimta ai, ba wai ban fahimta ba. Amincewa ne kawai ba zan yi ba. Dan tarbiyya da ɗawainiya na Allah ne. Kana iya aihuwan ɗa ƙwaya ɗaya ya fi ƙarfinka. Amma ka sani ni ce ta tara a cikin gidanmu. Kuma yawanmu bai hana ma'aifinmu ɗaukar ɗawainiyarmu ba. Saboda haka ba zan bar ƙasashen waje su zama mun madubi ba. Don ban da wani abun dubawa da ya wuce musulunci.
Jimana, abin da za mu yi bai ci karo da musulunci ba. Ya kamata ki gane haka.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi aure ku hayayyafa ne alfahari da ku ranar tashin alkiyama. Don haka takaita aihuwa ya ci karo da wancan hadisi.
‘Ya'yan da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai alfahari da su, su ne nutsatsu, shiryayyu, masu tarbiyya. Ba zai alfahari da sabon. Ƙarancin ‘ya'yanmu zai sa mu ja su a jiki, mu ba su tarbiyya, wanda hakan zai hana su kangare.
Gaskiya Abdullah, wannan mummunan hanyar da kake so mu bi ta, ni gaskiya ba zan bi ta ba. Yawwa.
Maryam, me yake damun ki ne?
Ga irin tunan na sanya mata ta damuwa. Umarnin uwa aure ba za na ce na ki ba.
Anu alaikum salam.
Wai dan Allah me ya faru ne? Saboda kawai na ki amincewa da maganar da ka gaya mun, shi yasa ka ƙaurace mu? Tun ina irga kwanakin yanzu har na gaji na daina irgawa.
To Maryam, ya kike son naki? Na ganar da ke abu kin ike gane. Ni kuma bari in gaya miki, a gaskiya ba zan iya yin tsari irin na mutanenmu ba.
Ai Abdallah, gudu nake ni kan na sha ƙwayoyin kuma ya zo ya zama min wani cuta.
Ba wai ƙwayoyi za ki sha ba. Juyan miki da mahaifa za.
Mahaifa? A juya min mahaifa kuma?
To menene a ciki? Nawa aka yi? Ga matan abokaina nan da yawa an musu.
Wanda in kika gansu za ki gansu kaman 'yan mata, kaman jiya suka shiga gidansu. Kuma in aka yi miki abin nan ba wani abu za ki ƙara ba illa kyau.
To yanzu Abdallah, idan na daina aihuwa kuma wanda muka haifa kuma suka mutu, to ya zan yi?
A'a. Rai na Allah ne. Idan 'ya'ya 100 ne da ni, idan kwanansu ya ƙare sai sun mutu.
Daɗin baki.
To zan amince. Amma kai ma ka amince kuma ka mun alkawari.
Sanya mata da maza
Ba za ka mun kishiya ba.
Ba Maryam. Ni da nake ƙoƙarin in ga cewar mu huɗu ne a cikin gidan nan, muna ba 'ya'yanmu jin daɗi da tarbiyya, muna jin daɗin rayuwarmu. Yaushe zan auro wata ita kuma ta zo ta buƙaci sai ta haihu? Kin san dole idan ta shigo kishi ba zai barta a ce ita ma ta zauna ba kowa tare da ita ba. Don haka ke kaɗai nake buƙata da 'ya'yana. Allah ya sa mu samu.
Daɗin baki.
To shikenan. To yanzu Yanzu yaushe za ka dawo garin nan?
Daɗin baki. Daɗin baki.
Duk lokacin da aka yi aiki.
Sanya mata da maza su
Don haka gobe ma da safe muna tashi za mu je a yi wannan aiki.
Na gode.
Zo ki kwanta ki bacci. Kashe wata ni ina kallon talabijin amma na haƙura saboda kallon ya ƙare. Yawwa Maryam.
Gashi na abin da nake gudu ya zo ya faru. Yayan dukansu gabaki ɗaya sun mutu. Gashi ne kuma yanzu ba inda zan yi na sake haihuwa.
Taɓi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taɓi. Hmm?
Sannu.
Yawwa.
Sannu da zuwa Hajiya.
Lafiya.
Sannu da zuwa, ina wuni?
Lafiya. Ina Abdallah?
Yana ɗaki.
To kira min shi. Yarinya. Da Allah ki dan ba mu guri, kin ji?
Assalamu alaikum. Sannu zuwa. Ina wuni.
To kafin nan tukun. Yanzu ko abin da kuka yi ya dace? Yanzu da kanku ashe kuka tsaye da haihuwarku? Shikenan yanzu ni ku ba ku da 'ya'ya, ni ba ni da jikoki.
Hajiya, ki yi haƙuri. Ni kaina ban san haka za ta kasance ba, tsautsayi ne.
Ni na sani. Duk sai da na ja hankalinsa kafin abin ya faru. Na gaya masa in sun mutu ba ya ce mun mutuwa na Allah ne. Ya kuma kai na aka yi.
To shikenan. Abin da ya faru ya riga ya faru. Tsautsayin nan ku a kanku yake, ku ta shafa. Ni ina da buƙatar kai aure, don ni ina da buƙatar jikoki.
Aure kuma, Hajiya?
Kwarai da gaske. Dole ne ai wannan. Dole ne za ka yi aure. Saboda ba zai yiwu a zauna da ita ba haihuwa take yi ba, kun dakatar da shi, kun kashe haihuwar ku gaba ɗaya. Ka zauna baka da kowa ba, ba zai yiwu ba.
Ga irin na sanya mata ta damuwa.
Za ka yi aure. Idan kana da yarinya ka dubo yarinya da za ka aura. In baka gani ba, ni ina da wata zan nema maka ka aura.
Umarnin uwa aure ba za na ce na
Kuma na baka nan da wata 2. Kuma wannan magana da nake gaya maka ba wai shawara ba ce. Umarni ne. Duk da ke na san ba za ki ji daɗi ba. To amma abin da ki ko riga ya shafa sai dai ki haƙuri. Amma ba yadda za a yi, ni ina da buƙatar jikoki, ba zai yi wa a zauna haka babu 'ya'ya ba. Ba za ta sabu.
Ga irin na sanya mata ta damuwa.
Nan da wata 2.
Umarnin uwa aure ba za na ce na ki ba.
Kin ga ƙara aure ya zama dole tun da babu 'ya'ya. Mahaifiyata ne ɗai ta haifa gani duniya. Kullum za ta yi buri a ci a gabanta da 'ya'ya. Dole za na ƙara aure, umarnin ta ba za na ƙibi ba.
Maryam, ki yi haƙuri ki daina. Duk matar da zan aura, ba zan so ta kamar yadda na so ki ba, ko da kuwa za ta haifar min 'ya'ya ko da nawa. Kuma ba zan taɓa wulaƙanta ki a kanta ba.
Cabija, a har ma ka yanke hukuncin za ka yi auren? Ka manta alkawarin da kai mun?
To Maryam, ya zan yi? Amma ina ganin a gabanki kina jin abin da mahaifiyata ta ringa faɗa. Wanda kuma ba zan tsira daga abin da ta faɗa ba.
Amma ba za ka iya fahimtar da ita cewa an kai auren ka zalunce ni ba. Ba za ka faɗa mata inda za ta fahimta ba cewa idan kai auren baka min adalci ba. Ba za ka faɗa mata alkawarin da muka yi ba.
Maryam ba za ta gane ba sakamakon san jika da take yi. Don haka ki amince a yi ɗin, ba za ki nadama ba.
Na riga na yi nadama, Abdallah. Na yi nadaman aurenka. Na yi nadama da na amince da zaƙin bakinka. Saboda haka ni gidanmu zan tafi. Sai kai aurenka.
Maryam, don Allah ki yi haƙuri kar ki je gida.
Ai tafiya shi ne.
Ki rufa min asiri, Maryam. Me ya kawo magana zuwa gida? Ba za ki fuskanci umarnin uwa akan ɗanta ba.
Na fahimta. Na fahimta, shi yasa nake so na tafi. Na fahimta.
Ga irin ta na sanya mata ta damuwa.
Maryam. Maryam. Maryam.
Umarnin uwa aure ba za na ce naki ba.
Maryam. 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 Dan Allah dan Annabi.
Ga irin ta nan na sanya mata ta damuwa. Umarnin uwa aure ba za na ce naki
Dan Allah Maryam, ki yi haƙuri kar ki je gida, ki taimaka.
Wallahi Abdallah, sai na tafi gida.
ba.
Wallahi sai na tafi gidanmu.
Ga irin ta nan na sanya mata ta damuwa. Umarnin uwa aure ba za na ce naki ba.